Farra, littafi na 30. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Farra, littafi na 30. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ɗan dariya ya ce, "Laila kenan, the only reason da zan barki a gidan nan is because yanzu na yi aure. Na riga yi na canja. In ba haka ba da sai na kore ki daga gidan nan, 'cause you are too smart ki ce za ki threatening Zain. Get out of my gym." Ya daka mata tsawa, juyawa ta yi ta fice daga gym ɗin, shi ma ya fita ya wuce side nashi, wanka ya fito ya shirya cikin ƙananuwan kaya, sannan ya fito side ɗin mami ya je ya yi breakfast, sannan Dad ya kalle shi ya ce, "Mu je babban falo na." A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ya kalli mami da take zaune riƙe da wani littafi ya ce, "Ke ma ki zo, I have meeting da kowa ma na gidan nan a can." Wucewa Dad da Zain ɗin suka yi suka fita daga ɗakin, mami ta bi su da kallo kamar ma kada ta je, kawai dai sai ta miƙe ta ɗauki gele ta yafa ta fito zuwa babban falon Dad da kowa ke ciki, all matan shi da Laila, sai kuma Zain da ke zaune kan kujera kusa da baban shi, sai uncle da ke one seater, matar shi ita ma ta zo tana zaune kusa da mami. Murmushi Dad ya ce, da farko gyaran murya ya fara ya ce, "Kafin nan na yi magana, uncle, hadda ma bidiyo, haɗa bidiyon nan da talabishin kowa ya kalla." Kamar yadda Dad ɗin ya ce haka uncle ɗin ya yi, kowa ya juya yana kallon TV, kowa na falon ɗaurin auren Zain da Farra har zuwa ma ƙarshen bidiyo. Murmushi sosai Dad ɗin ya kalli familin shi ya ce, "To alhamdulillah, yaro na Zain is finally married. Dama shi ne abun da na tara ku na faɗa muku don ku sa albarka a ciki. Sannan ba na son Farra ta san da maganan nan sai ta gama exam, ni da kaina zan sanar da ita. Kar wacce ta kuskura ta mata magana, in ba haka ba za ta yi fushi da ni. Zancen za su tare yanzu ko ba za su tare yanzu ba, wannan tsakanin Zain da matar shi ne Farra. Idan sun daidaita tsakaninsu, ko gobe ne suka ce min suna so a yi bikin tarewa, zan shirya musu gagarumin biki tare da gidan da za su zauna, ko in ce za su ci gaba da yin zama dai a gidan mijinta. Duk ma yadda abun ya kasance haka zan tsara shi. Sai abu na biyu kuma," ya kalli uncle ya ce, "ina son all takardun filaye na da komi nawa da ke wajenka ka tattara su ka ba wa Zain. Sannan ka nuna mai komi. I want him to be familiar with everything. Na riga da na yanke shawarar nan da one month zan yi ritaya na bar mai komi. He will be the one to be managing everything nawa. Kaji?" Gyaɗa mai kai uncle ɗin yayi yana murmushi ya ce, "To yaya, congratulations Zain, this is a double win." Dan murmushi Zain ɗin yayi. Hajiya Mariya da take jin kamar ma ta ihu ta ce, "Allah ya sanya alkhairi, son." Da sauri da ya ce, "Amin." Sannan ya kalli Laila ya ce, "Laila, ke ma ina so ki fito da miji, kin gama makaranta, ban ga amfanin zaman gidan nan ba. Kin ji?" Zain ta kalla da ke danna waya abun shi, sannan ta gyaɗa ma Dad ɗin kai kamar ma ta yi kuka. Wallahi wallahi tana bala'in son Zain. Ita ba ma bata ma san lokacin da ta fara son shi ba. Zagin da faɗan da momi ta gama mata kenan da Hajiya Fatima. Sallaman su Dad ɗin yayi, hakan yasa kowa ya tashi ya wuce. Mami za ta tashi, Dad ya ce, "Mami." Juyawa sauran matan shi suka yi jin ya kira sunan mami, sai kuma kowace ta wuce ta tafi. Sannan mami ta juya ta kalle shi, bandar na dubu dubu ya ciro kusan guda 10 ya miƙa mata ya ce, "Gashi nan, irin wannan shirye-shiryen amarya da ake wa ban sani ba dai. Ki fara mawa Farra." Wani kallon shi mami ta yi, sai kawai ta juya fu ta wuce. Hakan ya sa Dad ya kalli uncle ya ce, "Mami, mami idan ta yi fushi sai an yi daru za ta sauko. Kira min Zainab matar uncle." Waya uncle ya ciro ya kira matar shi, hakan ya sa ta dawo ɗakin ta ce, "Alhaji, gane." Kuɗin ya bata ya ce, "Gashi Zainab, na baki kwangilar shirye-shiryen amarya daga yau, please. Idan kina buƙatan ƙari ki gaya min." Wani kalan murmushi ta yi ganin kuɗi ta ce, "Alhaji, na gode. Daga Sudan zan ɗauko mai gyaran, ɗayan kuma daga Egypt." Murmushi Dad ya ce, "Yauwa Zainab, haka nake so don Allah. Ko me kike buƙata ki zo ki same ni ki gaya mini ko kuma ki gaya wa mijinki." Da sauri ta ce, To Alhaji, bari na je." Fita ta yi daga falo, Dad ya dubi Zain da ke ta murmushi ya ce, "Ango." Murmushi Zain ɗin yayi ya tashi ya fice daga ɗakin ya ce, "Dad, bari na tafi ofis."
Ɓangaren amarya kuwa, tana gama fefa ta fito waje ta zauna, ta samu guri a garden nasu ta zauna ita kaɗai ta yi shiru. All abubuwan da Zain ya faɗi mata ɗazun su ne suke sake dawo mata a kanta. Idan yana neman faɗanta ta sani, but abubuwan da ya faɗi ɗazun, taɓa ta da aka yi yasa da sauri ma ta juya. Mimi ne riƙe da biro da questions paper a hannu ta ce, "Wai me ke damun ki ne, Farra? I am you don't ever tell me anything. Rannan haka kike so a school duk kin yi kuka. Na yi na yake faɗa mu what happening, kika ce min babu komai, not until da muka zo za mu fita kika ga motan ya Zain kika ce fushi kike da shi. What's the point of having a friend idan ma you cannot share problem ɗinki with them? Hmm? Lumshe idanuwa ta yi sannan ta buɗe a hankali. Ba wai ba ta son ba ma Mimi labari ba ne, but gani kamar ma ta faɗa mata anybody halin da Zain ɗin tana tona mai asiri ne. Idan ta faɗa ma ƙawanta halin da ɗan uwanta yake ciki, tamkar ta tona ma shi yayan nata asiri. Juyawa Mimi ta yi ta ce, "You don't have to tell me anything. Idan kika gama ina class ne dai." Da wani kalan sauri Faran ta riƙe mata hannu a hankali ta ce, "I will tell you everything today. Mimi, zo ki zauna." Dawowa Mimi ta yi ta zauna. Tun daga kan haɗuwanta da Zain ha da haushi da Zain da how she save him har zuwa abin da ya faru yau, Farra ta faɗa ma Mimi duka. Ta ce, "Wallahi Mimi, I hate ya Zain sosai, ban san ma yadda halin shi yake ba." Girgiza mata kai Mimi ta ce, "Hate is a strong word, Farra. Duk da na san abin da ya miki rannan bai kyauta ba, but he was drunk ne. Daga labarin da kika bani na gane hakan. It was not intentional. Idan ma mutum na cikin maye bai san me yake ba. Banda haka ma, are you really blaming him? Look at upbringing nashi. So it's not entirely his fault. And kin san menene? Soyayya na iya canza mutum, kuma ma kin san mutane irin su Zain ba su iya soyayya ba. They used to love with everything da suke da shi, so use that influence and change him." Wani kallo Fara ta mata ta ce, "Jibi jibi yanda kike magana kamar ma na gaya miki ma ina son shi ne ko kuma ma zan kula shi." Ta yi magana fuskan ya Habib na faɗo mata a rai. Hannunta Mimi ta kama a hankali ta ce, "Loving him or not loving him is entirely your decision to make, Fairy. But all I am saying is you are my friend. And any abu da kika yi choosing, I am here for you. I will support you, okay?" Murmushi Fara ta mata ta rungumo ta a hankali ta ce, "You are the best friend and best sister ever." Ture ta Mimi ta yi ta ce, "Kinga, gobe za mu gama exam mu tafi hutu. And it's your turn. Ki zo gidanmu, kin ji?" Gyaɗa mata kai Fara ta yi ta ce, "Na ji." Kallon ta Mimi ta tsaya tana yi, hakan ya sa Fara ta ce, "Menene kike kallo na haka?" Wani kalan murmushi Mimin ta yi ta ce, "Kin san menene? Wallahi ya Zain is a very very handsome man. Gashi dogo, baƙin fatan shi kamar ma na Black American. Gashi ya iya gayu na 'yan gayu. Gashi ɗan gata, gashi ga kuɗi. Ke ma look at how beautiful you are. Yaranku ko za su bala'in." Ture ta Fara ta yi ta miƙe tsaye ta ce, "Ki daina min maganan shi, ni ba na san shi." Tashi Mimi ta yi ta biyo ta da sauri tana kallon ta ta ce, "Wato kike so?" Tsayawa cak Fara ta yi tana tuno how caring ya Habib was to her. Da yanda ma ya bata handkerchief ta share fuskanta, da yanda ya lallashe ta ya bari sanda ta gama kuka and made her smile kafin nan ta tafi. She just wish deep down ina ma shi ne ya gaya mata yana son ta, da ta fi kowa jin daɗi. He is so caring and so soft towards her. Zagayowa Mimi ta yi ta gabanta tana kallon yadda yake murmushi ta ce, "Wallahi kina da wanda kike so, Fairy. Better tell me waye shi." A kunyace Fara ta wuce ta ce, "Ba wai ina son shi ba ne, kuma ba wai ya ce yana so na ba ne. Kawai he is always in my heart ne. Saboda he is so kind and special." Hannu Mimi ta ɗaura kan bakinta surprisingly ta ce, "Ban taɓa ji kin yabi wani namiji ba, Fairy, sai yau. Oh my God. This girl is in love with somebody. Zo nan ki gaya min waye shi wannan." Mimi ta bi ta da gudu, hakan yasa suka shiga gudu a cikin makaranta suna ta dariya su ya su. One as usual suka jero ita da Mimi za su gate Dan an tashi. Suna fita, haɗa idanuwa ta da ya Habib da ke sanye da suit, daga gani ka san daga wajen aiki yake, idanuwan shi kur a kanta. Ya yi folding hannuwan shi a ƙirji, yana ɗan zaune gaban motan shi da ke very clean. Wani kalan murmushi ta yi, ta ɗan ɗauke kanta tana kallon inda direban ta yake parking, ganin bai riga ya zo ba. Hannunta Mimi ta ja, ganin tana murmushi ta ce, "Zo mu je ki gaida ya Habib, tunda ke kunyan shi kullum kike ji." Kafin ma Farran ta yi magana, Mimi ta ja ta da ƙarfi suka yi wajen motansu. Suna kaiwa gaban Habib da ke kallon su, Mimi ta ce, "Ya Habib, Feri wai kunyanka take ji." Kallon Farra yayi da ke nannoke kai, ta ki ɗago kai ta kalle shi, tana ƙoƙarin ƙwace hannuwanta da Mimi ta riƙe ta ce, ya ce, "Let go of her hand, Mimi." Sakinta Mimi ta yi da sauri, hakan ya sa a ɗan kunyace Farra ta ɗago kanta ta kalle shi, haɗa idanuwa suka yi, da wani kallon sauri ta kau da kanta, murya can ƙasa ta ce, "Ina yini, ya Habib?" Ba tare da ya amsa ta ba ya kalli Mimi da ke kallon su ya ce, "Get ice cream from the car." Da wani kalan sauri Mimi ta yi motan, shi kuma ya ɗan kalli Farra ya ce, "How are you?" Ɗan ɗago dara-daran fararen idanuwanta ta yi ta kalle shi a hankali ta ce, "Fine." Yana kallon ta still ya ce, "Have you cried again bayan ran nan? Ta yi kuka kuma bayan na nan?" A kunyace ta langwabar masa da kai kamar wata 'yar yarinya tare da girgiza kai alaman a'a. Hakan yasa ya ce, "Good." Daidai lokacin Mimin ta taho da wani paper bag na Cold Stone ice cream ta bashi. Karɓa ya yi, sannan ya buɗe jakan a hankali ya fito da one cup na ice cream ɗin ya miƙa ma Farra. Ɗan kallon shi ta yi, sannan ta kalli ice cream ɗin. Gently ta miƙa mai hannuwanta a hankali ya sa mata ice cream ɗin a ciki. Ta amsa a hankali ta ce, "Thanks." Sannan ya ciro ɗayan ice cream ɗin, dan guda biyu ne, ya ba ma Mimi. Ta amsa da sauri tana buɗewa ta ce, "Thank you, ya Habib. Oh, my favorite flavor, mint. Which flavor is yours, Farra?" Buɗe nata Farra ta yi a hankali ta ce, "I think it's coconut." And ta ɗan kalli ya Habib da ya gyaɗa mata kai yana kallonta non-stop. Spoon ta saka a ciki ta ɗebo ice cream ɗin za ta kai baki kamar yadda Mimin ta yi, don tuni ma ita ma ta fara shan nata. Kabar da ice cream ɗin aka yi daga hannuwanta daga cup ɗin, ice cream ɗin da spoon ɗin duka suka faɗi a ƙasa, hakan yasa daga ita har Mimi har Habib duka suka ɗago kansu. Zain ne yana sanye da wani milk hoodie da dark blue three-quarter, ya sa p-cap dark blue a kan shi da wasu dark shade a kan idanuwan shi. Lips ɗin shi sun yi pink yir. Duk da ba ta ganin ƙwayan idanuwan shi, but ka san tsantsan bala'i ne a ciki. Ba tare da ya ce mata ƙala ba ya kama hannuwanta zai ja ta, da sauri ta fisge hannuwanta za ta yi magana ya daka mata wani kalan tsawa da sai da ta firgita. "Farra!" Duka students na wajen da securities kallon wajen su aka yi. Hakan ya sa ya finciki hannuwanta ya ja ta fu, tana bin shi a baya da sauri tana waigawa tana kallon Mimi da ya Habib da ke tsaye suna kallon su da sauran 'yan makaranta. Gaban motan ya buɗe ya wurga ta a ciki tare da mai da kofan ya rufe, ya koma ɗayan side ɗin ya shiga tare da mai da kofan ya rufe da ƙarfi, sannan ya tada mota ya wani ja. Cikin fushi sosai ya Habib ya juya ya shiga motan shi, hakan yasa da sauri ita ma Mimi ta shiga, ya ja mota da wani mahaukacin gudu ya bi motan Zain. Sai da suka yi nisa da school sannan Habib ɗin ya wani kalan shan gaban motan Zain ɗin tare da taka burki. Saura kaɗan Zain ya bugi motan shi, ya wani kalan taka burki sai da Farran ta ihu da ta ga mutuwa ƙiri-ƙiri. A hankali ya kashe motan yana kallon Habib da ke kallon shi shi ma ta gaban mota. Habib ya kashe tashi motan ya buɗe ƙofa ya fito, hakan ya sa Zain shi ma ya buɗe ƙofa ya fito, dukkaninsu biyu suka haɗu a gaban motocinsu. Suka tsaya suna kallon juna kamar za su yi dambe. Ƙoƙarin buɗe motan daga Farra har Mimi suka fito, kowannensu ya danna lock. Ƙoƙarin buɗe motan daga Farra har Mimi suke su fito, kowannensu kuma ya danna lock a key motocinsu da ke hannunsu, hakan ya hana su fitowa su yaran matan. Cikin kakkausar murya Habib ya ce, What made you think za ka iya duk wanda ma ka ga dama da rayuwa, za ka yi duk yadda ka ga dama? Me kake tunani wanda za ka iya yi duk yadda ka ga dama da rayuwar Farra?" Cikin kakkausar murya Zain ya ce, "And who do you think you are to her da za ka tare ni da kana min irin wannan shirmen tambayar taka?" Dan murmushi Habib ɗin yayi, sannan ya kalli Zain ya ce, "Farra is my sister's friend.
I take her to be my sister as well. And the way you are treating her is unacceptable. Why will you throw away ice cream ɗin da take shirin sha, Zain? Habib ya yi magana ran shi a ɓace. Hannu zai ne saka akan idanuwan shi ya zare dark shade ɗin da ke kan idanuwan shi, sannan ya kalli Habib ya ce, "Remember what I told you the last time? I don't appreciate when strangers na min magana da kanwa, or should I say my wife." Yayi magana yana kallon Habib a cikin ƙwayar idanuwa, a hankali ya ce, "The next time da zan ganka kana ma matata magana ko kallon mini mata, I will make sure na maka abu biyu." Yayi ɗan shiru sannan ya ce, "First, sai na tabbatar da idanuwan da ka kalle ta da su na tsiyaye su ta tas, and secondly, I will lock you up in jail for life." Yana magana juya zai wuce, Habib ya ce, "Ka san your biggest problem is yarinta, Zain, and yarinta ke deceiving naka, yana sa kana tunanin you can mold everybody beneath your feet. Don't mess up with Farra, in ba haka ba sai na koya maka hankali." Juyawa Zain ɗin yayi ya kalle shi from head to toe. In ba baya son yayi halin yarinta da Habib ya gama faɗi ba, da wallahi sai ya mai shegen duka akan titin nan ya ga tabora uba. Hakan yasa ya ce, You are that jealous of ka girme ni, but I been took the gym away and it belongs to me now. Farah is mine." "Ops, sorry yaya, ha ha ha." Ya kyalkyace da dariya tare da mai da glasses nashi kan idanuwan shi ya saka, sannan ya juya zuwa motan shi ya buɗe ya shiga tare da reverse ya wuce Habib da ke tsaye da mugun gudu. Wani kalan dukan gaban motan shi Habib din yayi, zuciyar shi na mai zafi. He don't even know exactly me yake ji game da Farah, ko so ne ko menene oho. He just hate yadda Zain ɗin ke yi. And the last magana da Zain ɗin ya gaya mai pains him. Cikin fushi ya juya ya shiga motan shi tare da tada motan ba tare da ya kalli Mimi da ke kuka ba. Ganin ya Habib da ya Zain na faɗa, duk da ma bata san me suke cewa ba, amma ya sun tabbatar da cewa faɗa suke. Tun da ya shiga motan ko ƙala bai ce wa Farra da ya ga idanuwanta sun yi ja ba, sai kuka take mai amma mara sauti. Ji yayi babu abun da ke mai daɗi, parking ya a gaban Cold Stone Ice cream ya kashe motan ya fito ya shiga ciki. Bai wani daɗe a ciki ba ya fito da babban paper bag na ice cream ya dawo motan ya shiga, sannan ya ɗan kalle ta ya ɗan yadda take kallon ɗayan gefen, ko kallon shi bata yi ba. Ciro babban roban ice cream ɗin yayi daga jaka babba. A hankali ya miƙa mata, murya can ƙasa cike da lallashi ya ce, "Here is your ice cream, angel." Juyo da kanta ta yi ta zuba mai irinannun idanuwanta kamar ma ta shaƙe shi ya mutu take ji, tsabagen yadda take ji. Hannu ta saka ta karɓi ice cream ɗin, sannan ta wani buɗe murfin, juya baya ta wurga baki ɗayan ice cream ɗin a kujeran bayan mota. Ya ɓare ya ɓata ko ina. Ta ce, "Ba zan sha ba, ban so, ban so, ban so, ban son ice cream ɗinka. Stop talking to me. I hate you, Zain. I hate you for all you have been doing to me. I have you for insulting and being rude to my best friend brother. I will never forgive you." Ta yi magana wasu sabbin hawaye na zubo mata daga idanuwa, da sauri ta kau da kanta gefe tana share hawaye da bayan hannuwanta. Wani kalan sanyi jikin Zain ɗin yayi yadda ya garanta ya ɓaci. Bayan motar nashi ya kalla, sannan ya a hankali ya tada motan ya ja motan suka bar wajen. Suna kaiwa gida ta buɗe motan ta fita a zuciye. Binta yi da kallo sai da mata shige side ɗinsu, sannan ya fito daga mota ya kira bodyguard na dad da ke compound ɗin ya ce a wanke motan. Da sauri ya ce, "Yes sir." A hankali ya ce, "Where is my dad?" Da sauri bodyguard ɗin ya ce yana falon shi. Wucewa straight Zain ɗin ya yi zuwa falon mahaifin shi. Kai tsaye ya shiga ɗakin mahaifin nashi ya gani zaune kan dogon kujera, Hajiya Mariya na matsa masa kafafuwa tana yi masa tausa irin na manya-manyan mutane. Kuma dai kun taba zama da manyan mutane, kun san yadda ake musu tausa aiko, ana ɗan tattausawa ana ɗan tattaɗawa. Ganin fuskan shi kaɗai dad ya kalli Hajiya Mariya da ko gaida ta Zain ɗin bai bai ce, "Excuse us." Sannan ya kalli Zain ya ce, "Come here, son, menene damuwar? What happened? Ranka yake a ɓaci har haka?" Tawowa Zain ɗin yayi da sauri tana zuwa kamar ma yana zuwa kamar ƙaramin yaro ya shige jikin mahaifin shi. Fita daga ɗakin Hajiya Mariya ta yi tana hararan Zain. Sai da dad ɗin ya ga ta mai da ƙofar ta rufe bayan ta fita, sannan ya ɗago Zain ɗin da sauri ya ce, "What happened, Zain? Ba ka gaya min zaka je ka ɗauko Farah from makaranta ba? Mai ya faru da ka dawo ranka a ɓaci haka? What is it? What happened?"
Dad ya yi magana yana ruɗe, bai ma san a burkice yake magana ba. Kallon fuskan Dad ɗin Zain ɗin yayi, zuciyan shi na tafarfasa, baki ya buɗe zai yi magana sai ga hawaye shar kamar an koro su waje. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dad ya faɗi haka hankalin shi a tashe. Yana neman tashi daga kan kujera ya bala'i ruɗewa ya ce, "Me ya faru? Let me go and call Farra ta faɗa min me ya same ka." Ya zo zai wuce, hannun shi Zain ya kama da sauri yana girgiza kai, still da hawaye na zubowa daga kan idanuwan shi kamar ɗan yaro ya ce, "Don't call her, Dad." Da sauri Dad ɗin ya dawo kamar zai zare. Ya kama babbar rigan shi fari kal ya kai kan fuskan Zain ɗin ya hau sharewa ya ce, "Stop kuka, tell me me yake faruwa kake kuka?" In a very hurtful voice Zain ya ce, "Dad, Farra ta ce she hate me and she will never forgive me, all because of wani ƙato." Cike da damuwa Dad ya ce, "Farra ta gaya maka haka shine kake kuka?" Gyaɗa ma Dad ɗin kai kawai yayi yana share hawayen da ke zubo mai da san da ma sun kasa daina zubowa. Da sauri Dad ya ce, "Tell me everything da ya faru." Daga farko har ƙarshe Zain ɗin ya ba ma Dad labarin abin da ya faru. Shi fa Dad ko kai waye zai iya nuna maka ya fifita yaran shi a kanka. Jibi dan Allah, Mami duk da yadda yake santa matar shi ce, but ko da yaushe sai ya fifita Zain a kanta. Cike da damuwa sosai da kuma ɓacin rai Dad ya ce, "In dai Habib ne ke neman shiga tsakanin yarana, to Farra ta gama zuwa makarantar ɗin. Na canza mata wani makaranta ko kuma zan canza mata wani makaranta ko kuma na kawo mata da best teachers ɗin a dinga koyar da ita a gida. WAEC result da JAMB ko bata yi ba zan iya saka a sama mata. It's just the matter of one phone call. Ka daina kuka, kai ma ka riga ka san abin da zai faru ne. Haka za ka yi soyayya, soyayyan abu. Ka daina bari a ɗan ƙanƙanin lokaci ya saka ɗan ƙanƙanin abu ya dinga saka ka kuka. So kake Farran ma ta raina ka? You have to show her you are a strong capable man. Kukan ya isa ka ko?" Dad ya yi magana yana ƙara share mai hawaye, rabon da ya ga hawayen Zain ɗin har ma ya mamanta sai yau. Lallai yaron shi nan na son Farra so na ƙauna sosai sosai ba kaɗan ba. Da ƙyar hawayen suka tsaya Dad ya ce, "Is okay, kar ka ƙara zubar da hawayenka akan kowa a duniyan nan. In har ina raye ko me kake so is yours, Zain. Farra matarka ce, all this silly fight na faruwa a soyayya, it's not like she mean da gasken gaske ta tsane ka, ya isa haka. Makaranta kuma an gama zuwan shi, daga yau zan je na faɗa mata da kaina, kaji?" Gyaɗa mai kai Zain ɗin yayi yana sauke jin zuciya a hankali. Wato idan Allah ya shirya kama ban gane ba. Wai 'yar Nijar nan sai taɓa ni take tana cewa maganan gyaran jikin nan, to ni ma ba ni za su ba ma kwangilan ba. Wai to in nema mata kwangila a hannunku. Eh, maganan kayan mata ɗin nan dai musamman ma mutanen Nijar. Yauwa dai kuma kun sani gyaran jiki ɗin nan sai ku kalle su kamar dukansu jajayen mutane, kuma kuna kallon matansu ai har a cikin fim, har a cikin TikTok ko har a Facebook ma kuna kallon matan Nijar ba. To ai sirrin su ne, sun san yadda suke su gyara abubuwan ɗin, musamman ma fata fa sun ƙware fa a fata fa. Fatan nan kan dai in dai fata ce sun ƙware fa, sun san sirrin yadda suke amfani da wasu abubuwan su wanda suke yin amfani da shi sai su zama da fata sun mullaƙwal. Kana taɓa sai ka ji kamar ka taɓa auduga. Masu taɓa ne fa suka faɗa, ba fa ni ne na faɗi ba fa. Saboda haka kayan mata dai da kuke ji dai, kayan mata dai musamman ma abin da ya shafi dilka halawa, wato wanda ake goge fata da shi ɗin nan. In kuka kira wannan layin ko 'yan Nijar kenan, wato 94868921. Wannan layin na 'yan Nijar ne fa. Ke ma 'yar Najeriya kina iya ɗauka fa ki amfani da shi in kin san ya ake haɗa layin yayi magana da mutanen Nijar. Ko kuma ku same su ta WhatsApp. Allah kuka samu Hajiya Fati a wannan wurin ko? Ni dai babu ruwa na, kar ki je ki sati ɗaya a Nijar ki dawo Najeriya a ce anya wannan ita ce, wallahi tallahi ba ita ba ce. A zo ana shari'a, ba ruwa na, ni dai na faɗi gaskiya abin da na sani kenan. Saboda haka Allah Ubangiji ba mu sa'a, mata sai da gyara, kar ku bi ana ce muku wani ciko fonsto ku yadda ina a ciccike ko ina kowa na ciko ɗin nan, in ba ga ba mai tafiya sirara ko? Aha. Yawwa, da teloli ba su ɗinka ba kawai daga an kawo yadin a dinga rurrufa a dinga ɗaɗɗaurewa a kulle. Don haka fa a tafi fa a yi fa abin da ya kamata fa domin a samu abin da ya dace. A dai kiyaye haƙoƙin addini, kada a zurmu'e da yawa.
Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Allah Ubangiji ya shige mana gaba. Sai mun haɗu da kuwa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance a nan littafin Farra ya saya. Sai mun je littafi na gaba don jin yadda abubuwan za su kasance. Hajiya Fatima Niyami Nijar ce ta ce in sanar da ku ko?